Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fatan mutane sun san wata yarinya da ake cewa Aisha, mabiyan Instagram page ina. Akwai wata yarinya Aisha 'yar Potiskum wanda iyayenta Boko Haram, lokacin yaƙin Boko Haram ɗin nan, iyayenta irin bomb ya tashi da su. So daga ita sai wata ƙanwata ƙarama, sai mom ɗinta, sai maman mamanta, su suka ragu rage, amma duk family ɗin gabaki ɗaya dukansu sun mutu. Mamanta ma abin da ya sa ita ma bomb ɗin bai tashi da su ba, a lokacin sun kai ziyara wajen kakar Aisha, wato maman maman Aisha kenan. To shi yasa bomb ɗin bai tashi da su ba a lokacin. So yarinyar ta samu kansa, akwai wani kansa, na manta sunan kansa, kansa da yake cin ƙashi da naman jiki. Hannunta ya girma haka. Zan sa hotonta a jikin bidiyo ɗin nan da mutane su gane ta. So actually da farko da aka kawo mana case ɗinta daga Potiskum, mun yi iyakaci ƙoƙarin mu aka cire wannan abin da ke jiki. A lokacin ba mu san kansa ba ne. Da aka cire muka na tunanin ta samu sauƙi, muna ta jin daɗi, ta koma gida. Bayan ta koma gida, after some wasu lokuta haka, sai ta aka dawo min da ita akan cewa ai abin ya dawo, ya ma yi girma, ya fi na da girma. To da muka gani, muka je muka yi bincike, aka duba, sai aka ce ashe kansa ne yake damun yarinyar nan. Kuma na san yadda yanayin kansa yake, abu ne da yake cin kuɗi sosai. So we try our possible best mu ga mun nemo mata taimako, mun je mun yi running test, mun yi komai, mun ga an gane cewa kansa ne. Na nemo taimako daga Dangote Foundation. Dangote Foundation suka ce suka yi na'am akan cewa za su taimaka yarinya, suka ba da kuɗin jirgi da komai da komai, aka kai ta Lagos. Da aka kai ta Lagos, aka ɗibi some parts of the skin, aka je aka yi test, aka gane sunan kansa da ke damunta. Da aka gane sunan kansan da ke damunta, aka ce to bayan after some months, result tun daga South Africa, nan South Africa aka kai test ɗin, aka dawo, suna Lagos. Su Dangote Foundation sun ba su gida mai kyau, har da chef da yake dafa musu abinci yake komai. Amma a lokacin kakar ce ta bi Aisha da sister ɗita, sister ɗita tana aiki, amma na ce da Allah ta yi haƙuri ta nemi excuse a wajen aiki ta bi su, domin in sun zauna sun gane komai. Kuma Dangote Foundation dama inda suke aikin su, za su haɗa ka da direba, su baka chef da zai dinga dafa maka abinci, su baka gida mai kyau da ci da sha da duk wani abu ba za ka nema ba da yardar Allah. So actually da aka zo result ya dawo, sai aka ce ai kansan da ke damun Aisha kansa da sai dai a cire hannun, domin in ba a cire hannun ba, nan gaba abin da zai faru, yarinyar za ta ji jiki. Muka ce to, aka ce aka kira kakan Aisha, aka ce to kaka Aisha, result ya fito, kuma likitoci kuma an gayyaci likita tun daga South Africa ya zo Lagos, zai yi wa Aisha aikin, a zo a fara mata chemotherapy da radiology. So aka ce cire hannun Aisha za a yi. Kakan ta ce ita sam ba ta yadda ba. Muka yi ta ja, aka yi ta rigima, aka yi ta rigima, likitocin na ja, kowa yana ja, aka ce wallahi sai an yanke. Kaka Aisha ta ce wallahi wallahi in muka kuskura muka yanke wa Aisha hannunta, wallahi sai ta kai mu gaban hukuma, sai ta ce bata san zance ba, sai ta ce wai maganin kuɗi za mu yi da Aisha, da hannun Aisha. Hankali wani abin da kaka Aisha ta faɗa ya ta mana da hankali. Na kira maman Aisha, na ce baki bi Aisha ba da muna tunanin baki da lafiya, ba ki iya kula da ita ba. To ga abin da kaka take cewa. Ta ce to mama Iman, tun da kaka ta ce ka a yanke hannun Aisha, ai ba da yanda zan yi, mama na ce kawai a dawo da Aisha. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka, na roƙe su. Kakan ta ce in dai ba wai ina da wani motive ba, in ƙyale musu, in ƙyale mata jikarta. Na kira su Dangote, na ce to kun ji, kun ji abin da yake tafe. Suka ce mu su ma sun ga wulakanci da abubuwan da zage-zage da ta yi a asibiti, har ma hankalin likitoci suka tashi, ce tun da abin ya kasance haka, ka zo ana cikin aikin ma yarinyar ta zo ta rasa ranta, ta ce da ma can taƙi da haka su ba za su iya ba, ko da za su sai ta sa hannu a takarda, mai unguwa, mai gari, elders na family ɗinsu duk sai sun sa hannu a takarda sannan za su yarda su yi wa Aisha, za su taɓa Aisha. Ba ka ba ka a zo a ɓata musu suna, a ɓata Dangote suna, su ma asibiti su a ɓata musu, su ba za su yarda ba. To na bi duk wanda ya haɗa ni da su, akwai wani yarima da ya haɗa ni da su, na bi ina ta roƙo, ina ta dan Allah da Annabi a taimaka, dan Allah da Annabi a ka a dawo da Aisha. An kashe kuɗi, miliyoyin kuɗi aka kashe, an yi test, an yi menene, kuɗin jirgi, kuɗin abubuwan sun yawa, dan Allah ga lafiyar yadda. Kaka ta ce ai yarinyar tana iya ɗaga hannunta.
Tana iya ci da hannun, tunda tana iya ɗaga, tana iya ci, ba sa a yanke ba. Suka ce ba yanzu suke tunani ba, nan gaba suke tunani. Kaka dai ta haɗa rigima, ta kira ta ce in uwata da ubana ne suka haife ni, in kaza da kaza da kaza ne, Allah ya isa, wai ta duk ta tsinuwa. Da na ji haka sai na kira su Dangote, na ce to da Allah da Annabi ku yi haƙuri, kuɗin da kuka kashe kun yi asarar kuɗi, da Allah a maida Aisha Kano. Aka maido Aisha Kano. Ana maida Aisha Kano, na sa ta a motar Potiskum, da ita da kakarta suka tafi Potiskum. To tun daga lokacin ba su sake nema na ban ma ba su sake neman su ba. Sai kawai kwanaki suka fara kira, suna ta kira, suna ta roƙo, wai Aisha ba ta iya bacci, ba ta iya ci, ba ta iya sha, ta shiga wani irin yanayi, ta shiga wani irin damuwa. Suka turo mu hoton ta rame, ta bushe, yarinya ta kanjame, she's just 8, 9 years old, wannan yarinyar da nake baku labarin. Hankali na ya tashi, na kira su Dangote, suka ce wallahi su ma asibitin kafin suka ce wa in ta tafi wallahi ba za su zo su kalli ta ba. Kakan da ta ce ta yadda, sa hannu a takarda cewa da izinin ki da yadda ta sa hannu a takarda, ta ce in suka taba mata ya bata yafi ba, Allah isa. Haka dai asibiti suka ce su ba za su iya anything a kai ba, in kuwa za a yi sai an to sharaɗin ko ya ake cewa wannan abubuwan da suka ƙa'ide mana cewa dole dole sai mun yi shi, muka ce mu fara bi ɗaya bayan ɗaya, lokaci zai kure. Ni yanzu abin da sa na yi bidiyo ɗin ba da wani abu ne ba, yanzu iyayen sun dame ni, 'yan garin sun dame ni, kowa kira na suke, suna mun text, suna mun WhatsApp, suna DM ina, suna roƙo da Allah da Annabi, kamar ni ce nake da laifi. And I've tried my possible best in ga cewa na ceci ran yarinyar nan. To sun ki. Lokacin da nake da ƙarfi yanzu kenan, ni yanzu ba ni da ƙarfi. To yanzu in na ce in kawo yarinyar nan tun daga Potiskum kawo ta Aminu Kano, a lallace ba a buƙaci kuɗi ba, za a buƙaci sama da miliyan 2. Miliyan 2, ina nake da miliyan 2? Astaghfirullah, Allah na tuba. Ina zan samu miliyan 2 ko gobe ko jibi da za a yanke wa yarinyar nan hannu, sannan ta fara undergoing ɗin chemo? Kowa ya san me ake kira chemotherapy, sai dai wanda bai san me ake nufi da kansa ba. Chemotherapy ɗin shine bala'in, shine tashin hankalin. Yanzu suna ta kana suna cewa in taimaka in mene, da ina da halin da zan iya taimakawa Aisha da na taimaka. Yanzu a lallace ana neman miliyan 2 in kawo ta Kano, in kai ta Aminu Kano, a samu a yanke wannan hannun, sannan a ɗora ta akan chemo da radiology ne ko radio menene ake kira abin nan na kansa. To ni yanzu ya zan yi? Ina zan sa kaina? Laifina ne tsakani fa da Allah. To wa'annan shine challenges ɗin da muke samu na aikin NGO ɗinmu da muke yi. You can see me, I'm stressful, akwai gajiya, ya kamata in yi bacci, sun hana ni bacci, sun hana ni jin daɗin rayuwa. Ni da kaina ni ma ba lafiyar ne da ni ba isasshe. I'm just trying my possible best, abubuwa sun min yawa. Ni yanzu dai ina roƙon al'umma, in akwai wanda yake tunanin ko yana gani yana da hali da zai iya taimakawa Aisha, na roƙe su da girman Allah da Annabi su taimaka, su taimakawa Aisha. Duk wanda ya san cewa ko naira 1 ne, ko naira 2 ne, ko naira 3 ne kake da shi, in kana tunanin kana da halin da za ka iya taimaka Aisha a samu a cire ita yarinyar. Yanzu ta dawo tana kuka. Ko a lokaci yarinyar ta kira ni, amma ba za ka yi amfani da magana ƙaramar yarinya ba. Ta ce, "Maman Iman, wallahi wallahi in aka cire min hannu na Allah ya isa ban yafi ba." Amma yanzu yarinyar nan ta dawo tana kuka, tana cewa, "Maman Iman, a taimaka mu a cire min hannu na, ina son in yi bacci." She's just 9 years old. Wai in taimaka, ni ba zan cire hannun nan ba, ba ni ce mai cire hannun nan ba, ba ni ce likita ba. Ƙaƙari ne in kai wa likita. Mun ga mun iyakacin ƙoƙarin, mun ga mun cire abun nan ƙarin da ke ciki daga farko ya dawo. In muka sake cire ƙarin zai sake dawo, wani tashi dawo ba mu san da me zai dawo ba. Kowa ya san illan kansa. Da haka ina roƙon al'umma musulmai ga baki ɗaya, video na is very long, so I'm just trying to appeal to the public da duk wanda ya ga zai iya taimakawa Aisha, su yi wa Allah da manzansa, nothing is too small. A taimakawa yarinyar nan, nan da kwana 2, 3 inda rai da lafiya, mu samu mu kai ta Aminu Kano a yi mata aiki. Na gode, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kuma mun gode da goya mana baya da taimaka mana da kuke yi. This is just one of the cases da muke fama da shi wallahi.